Dikko Umar Radda mutum ne matashi mai ƙaramin shekaru, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai taimaka ma al'umma.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabirjani. Kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin jam'iyyun siyasa. Shirin jam'iyyun siyasa shine da yake zaunawa da mutane daga jam'iyyu mabambanta domin tattaunawa da su akan mahimmanci da gudunmuwar da jam'iyyarsu za ta bayar duba da zaɓen 2023 ya yi gab. A yau shirin zai tattauna da ɗaya daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato Ambasada Muhammadu Nuhu na Gaske. Za mu tattauna da shi akan dalilai da kuma abubuwan da yake ganin ya cancanta mutanen jihar Katsina su zaɓi Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan gobe in Allah ya kai mu. Malam Muhammadu, barka da zuwa.
Barka da.
Malam Muhammadu, kafin mu shiga cikin tambayi kai tsaye, za mu so ka yi ma al'ummar jihar Katsina shimfiɗa akan wane ne Ambasada Muhammadu Nuhu na Gaske, wane mataki kake takawa a kwamitin yaƙin neman zaɓen Dr. Dikko Umar Radda?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wala hawla wala quwwata illa billah. So Malam Jani, kamar dai inda nake faɗa kullum, ni sunana Ambasada Muhammad na Gaske. Haifaffen ɗan jihar Katsina ne a Katsina Local Government. Kuma ni ne dai shugaban wannan ƙungiyar ta matasa da ɗalibai ta Dr. Dikko Umar Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kuma yanzu cikin ikon Allah ina ɗaya daga cikin memba na kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda a ɓangaren matasa. Sannan kuma akwai subcommittee da aka kawo a cikin Directorate na Youth Mobilization, wanda shi ma cikin ikon Allah zan jagoranci ɓangaren ɗalibai da mutane masu buƙatar gudunmuwa, that is special targets. Su wannan special targets ɗin su ne muka raba su. Akwai mutane masu buƙatar taimako kamar irin su makafi, guragu, ciki muke da new voters, yara ƙanana, ciki muke da street beggars, ciki muke da street vendors, masu sana'a a bakin hanya, ciki muke da almajirai, wanda insha Allah a subcommittee, wani ƙaramin kwamiti a ƙarƙashin kwamitin matasa na yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, cikin ikon Allah zan jagoranta.
To alhamdulillah, Malam Mahmudu, gashi ka tsinci kanka a wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe, kuma an shiga cikin yaƙin neman zaɓe gadan-gadan. Ko za ka iya yi ma al'ummar jihar Katsina bayani akan wane dalilai ko kuma wasu abubuwa ne kuke kallo wanda ya sa kuke ganin cewar Dr. Dikko Umar Radda ya fi sauran 'yan takarkarin jihar Katsina cancanta a matsayin gwamnan gobe?
To alhamdulillah, ka san Malam Jani, Hausawa sun ce mai laya kiyaye mai zamani. Shi wannan ɗan takararmu Dr. Dikko Umar Radda zamani ke gare shi. So wai Malam Jani, wanda ma ya fito ya faɗa ma duniya, ya faɗa ma mutanen jihar Katsina cewa Allah ya yi amfani da zuciyar shi ya buga da abin da ke cikin zuciyar shi ya mashi hisabi. Ya ce idan wannan abin da yake nema ba alkhairi ba ne ba, Allah kada ya bashi. Idan kuma alkhairi ne, Allah ya basa. Kuma ya ƙara yin wata addu'a ya ce, ya Allah, idan Allah ya bani mulkin nan, Allah ka kama hannuna mu yi tare. Idan ka san ba za ka kama hannuna mu yi tare ba, Allah kada ka kunyata ni, ka ba wanda zai iya. Wanda zai fito ya wannan addu'a ya faɗa ma jama'a cewa ya kuma faɗa Allah ya amfani da abin da ke zuciyar shi domin ya buga ya ba shi mulkin nan. Kaga wannan ba sai ka ma mutane bayani ba ma cewa wannan na ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata ka kalla kuma ka diba nagartarsu na cewa sun cancanta su jagoranci al'umma. In ka tsaya ka diba ka ga shi Dr. Dikko Umar Radda, na farko dai za ka ga mutum ne mai ilimi.
Yana da ilimin boko, yana da ilimin addini. Kuma za ka ringa diba baya ka ga me yayi. Za ka ringa diba abubuwan da ya baya ka ga wani achievements ya kawo. Yanzu, for example, in dai ba kana da wani issue da wasu gwamnoni guda uku ba a jihohin Arewa, gwamnan Kaduna, gwamnan Kano da gwamnan Maiduguri, in dai ba kana da wani personal issue da su ba, inda za ka faɗi gaskiya tsakanin ga Allah, za ka san wannan gwamnonin guda uku sun yi aiki. Me ya sa suka yi aiki? Suna da ilimi. So na farko, Dr. Dikko Umar Radda, abin da ya sa nake ganin ya fi kowane ɗan takara cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina, yana da ilimi. In ka dibi Kaduna ka ga yadda aka mai da Kaduna yau, ka diba haga Kano yadda aka mai da ta yau, ka diba haga Maiduguri ka ga yadda aka mai da ta yau, so za ka san wanda ke mulkin ta mutane ne masu ilimi. Yanzu sai ka dawo cikin jihar mu ta Katsina. Wannan ɗan takarar namu, Dr. Dikko Umar Radda, kafin ma ya fara yaƙin neman zaɓe, radda zai ƙaddamar da kwamitin shi na yaƙin neman zaɓe, sai da ya fito da jadawali da yadda ma zai mulki jihar Katsina, kuma ba mutane kwafi, ya ce ga sunan su je, idan ya ci mulki su challenging ɗin shi da wannan abin. So ni sai in ga a siyasan arewacin Najeriya, in ba El-Rufa'i ba, tunda aka kawo jam'iyyar APC a arewacin Najeriya, ba wani ɗan takarar gwamna da ya yi wannan policy document ya presenting ɗin shi kafin ma ya ci zaɓe. So kaga wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da zaka kalla, ka diba haga ka ce lallai wannan bawan Allah, Dr. Dikko Umar Radda, ya fi duk wasu 'yan takarkaru cancanta domin su jagoranci al'umman jihar Katsina.
To, Malam Muhammadu, gashi ka tsinci kanka cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe a ɓangaren matasa. Ko akwai wasu shirye-shirye da kuka yi ma matasa da su sauran al'ummar jihar Katsina?
So alhamdulillah, ka san kwamitin yaƙin neman zaɓe, most especially akan ɓangaren matasa, in ka diba shine bedrock, shine ginshiki na duk wani kwamiti. Zo ka ga handling mutane yana da matuƙar wahala. Kuma in ka tsinci kanka wurin handling mutane matasa, za ka ga za ka tafi facing challenges kala-kala. So amma cikin ikon Allah mun fito da committees, subcommittees kala-kala, kamar wanda na faɗa ma, wanda zan jagoranta na ɓangaren ɗalibai da mutane masu buƙatar taimako. Akwai bayan su akwai subcommittees da aka yi su ma wanda za su taimaka domin fito da tsare-tsare wurin yadda za su wayar ma da matasa kai da fitowa da programs kala-kala yadda za a taimaki matasa da kuma ƙara sensitizing ɗinsu da wayar musu da kai su gane cewa wannan ɗan takarar da muka ɗauko muna talla ɗan takara ne wanda ya cancanta, ɗan takara ne mai nagarta, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda ya cancanci ya jagoranci al'umma.
To alhamdulillah, Malam Muhammadu, duk da lokaci yana nema ya mamu halin shi, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina duk da ana cikin yaƙin neman zaɓe? Wani kira za ka yi gare su ko jan hankali na su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen 2023 mai zuwa?
To alhamdulillah, magana ta ta ƙarshe ga al'ummar jihar Katsina masu kallon mu, na su tsaya su ma kansu ƙiyamul laili, su diba halin da jihar Katsina take ciki, su zaɓi ɗan takarar da idan ya zo ya san ina zai ɗora, ba ɗan takarar da ba kawai shi gurin shi ya zo a ce ya yi mulki. Kuma 'yan takarkarin nan, tun daga na jam'iyyar PDP, kayan gwari, AC ne da ko'ina, dukan suka ɗauko suka ɗora su a saman faifai. Ka san qualityn kowa, an san nagartar kowa, an san me wane yayi, an san me wane bai ba lokacin da ya samu dama. So sai ka ɗauko su duka, ka tace su, ka diba ka ga wani ɗan takara ne wanda ya cancanci ya mulki jihar Katsina in ba Dr. Dikko Umar Radda ba. Na farko, Dr. Dikko Umar Radda mutum ne matashi mai ƙaramin shekaru, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai taimaka ma al'umma. So kaga ko wa'annan abubuwan kawai na baka da su, ba sai na shiga deep ba kafin in dawo next time. So kaga ina ga wannan yana nuna ma duniya cewa Dr. Dikko Umar Radda ya fi duk wani ɗan takara da ke neman gwamnan jihar Katsina a kowace jam'iyya ce a zaɓe mai gabatowa na 2023.
Alhamdulillah, mun gode Malam Muhammadu Nuhu na gaske da lokacinka da ka ba mu. Za mu so ka yi bankwana da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
So alhamdulillah, a nan nake cewa masu kallon mu, wasalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jam'iyyun siyasa tare da Ambasada Muhammadu Nuhu na Gaske. Kar ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.